Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Za mu tafi kai tsaye kan abin da ya shafi tarihin ita wannan rana ɗin, yadda aka sa da kuma ya aka yi aka ƙirƙire ta kuma aka ci gaba da tunawa da ita a kowace shekara. Wannan tambaya za mu miƙa ta ga Malam Abdulrashid don mu ji ya abin yake. Malam Abdulrashid, ga mu gare ka.
To, masha Allah. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. To, kamar yadda aka gabatar shine za mu magana kan kansa. Ita kansa, kamar yadda aka yi magana shine ana ware duk ranar 4 ga watan Fabrairu na shekaran Bature domin tunawa da ita wannan rana.
Hakan.
Ana amfani da ranaku da yawa domin tunawa da wasu cututtuka. So ita kansa sai aka ware mata wannan rana.
4 ga wata kenan.
4 ga wata. Sannan kuma wannan abun nan din ya samo asali tun daga shekarar 1933 shine a Switzerland, wato a Geneva, wajen taron Majalisar Ɗinkin Duniya. So a nan aka ware wannan rana domin tunawa da
wannan cuta,
wanda kuma ya samu haɗin kai daga wata ƙungiya wadda ake ce ma Union for International Cancer Control. Ita ce ƙungiya ce wadda ta duniya wadda take ƙoƙarin ta kare yaɗuwar kansa.
Haka ne, a tsakanin al'umma.
A tsakanin al'umma. To, wannan su suka haɗu da ita Majalisar Ɗinkin Duniya sai aka ware wannan rana. So ana da yi, amma dai kamar tun daga shekara ta 2008 shine aka ƙarfafa kula da irin wannan ranaku, musamman ita kansa, saboda dalilai na yaduwanta da kuma tana ɗan ta'azzara kamar 'yan kwanakin nan.
Mana yaduwar ta yana ƙaruwa kenan.
Eh, lallai ƙaruwanta a tsakankanin al'umma yana ƙaruwa. To sai yanzu su waɗannan ƙungiyoyin da ita Majalisar Ɗinkin Duniya sai suka yi amfani da wannan dama, sai ya zama an ƙara ƙaimi wajen tunawa da ita wannan rana da kuma wayar da al'umma. Kamar kowace cututtuka wadda aka ware wa rana shine ana ware irin waɗannan ranakun ne duba da irin illoli da waɗannan cututtuka, irin waɗannan cututtukan suke yi.
Haka ne.
To saboda haka ne shi yasa sai aka ware wa ita wannan rana. Sannan kuma ana wayar da al'umma akan
Ma'ana daga cikin abin da ake yi a irin wannan rana din shine wayar da kai kenan ga al'umma.
Sosai. Ana amfani da wannan ranakun ne domin wayar da kan al'umma, isar da saƙo ya za a yi mutane su kare kai kansu daga kamuwa da wannan cutar da kuma illolin da take haddasawa da kuma alamominta.
Haka ne.
To wannan shine kamar a taƙaice tarihin ita wannan rana. Duk da akwai maganganu da yawa akai, amma dai wannan shine kamar a taƙaice insha Allah.
To kamar yadda aka bayyana cewa ana ƙoƙari wajen wayarwa da mutane kai a ita irin wannan rana ɗin haka, musamman da aka ga yaɗuwar tata yana ƙaruwa tsakanin al'umma. To wane hanyoyi aka bi ko kuma ake bi daga shekara ta 2008 zuwa yanzu wajen ganin mutane sun fahimci inda aka sa gaba ko kuma me ake so a yi?
Ake amfani da su. To hanyoyin dai da aka fi bi shine kaman hanyoyin isar da saƙonni. Kaman za ka ga duk irin waɗannan ranakun, kamar misali 'yan ƙungiyoyi haka, ƙungiyoyin kamar ita wannan Union for Cancer Control ɗin nan, for International Cancer Control, za ka ga suna yin rubuce-rubuce da yawa.
Haka ne.
Bayan rubuce-rubuce suna yin kamar a social media, a site ɗinsu da sauransu. Sannan kuma suna yin irin me yake da suna, suna yin rubuta muƙaloli, suna wayar da kai mutane a ƙasashe. Su kuma a hukumomin lafiya suna ƙoƙari su shiga gidajen rediyo da gidajen talabijin su wayar da ma mutane kai. Wato su likitoci da su ma'aikatan lafiya suna wayar ma mutane da kai.
Haka ne. Ta hanya
kaman abin da za a ce kaman a sort of campaign, wato kaman gangami. Ana shirya gangami na musamman. Wasu kuma za ka ji an je ko makarantu kaman ɓangaren secondary, an tara mutane an masu bayani, ko kuma ma a hanya a riƙa rubuta takardu kamar pamphlet ana rabawa.
Haka ana rabewa. Haka ne.
Ko kuma irin abubuwan talla ɗin haka, kamar banner ko
So wannan ko talla ko allon talla wanda ake sa cikin ƙasashe, cikin garuruwa haka, manyan birane. To duk irin wannan hanyoyi ne wanda ake amfani da su wayar da kai.
wajen
Sannan kuma musamman ita kansa zaka ga tana da hanyoyin da aka fi tafi yaɗuwa. To zaka ga ana ƙoƙarin a kiyaye, a sanar ma mutane cewa ga irin hanyoyin da ake kamuwa da ita wannan cutar. To sai ya zama su sun yi amfani da wannan damar sun kiyaye waɗannan hanyoyin
don gudun kar su kamu da ita.
Domin kiyaye yaɗuwanta.
Haka ne. To kuma akwai wani mataki da ake ɗauka irin wannan rana ɗin dangane da waɗanda suka kamu da ita, misali na taimako ko kuma ba su magunguna ko wani abu dai da zai taimaka musu ma su san cewa ana sane da su a irin wannan rana ɗin?
To ban sani ba ko abin nan, amma dai kama a ƙasashen da suka ci gaba za ka ga akwai abin da suke ce ma kaman anonymous associations haka. Misali su ne kamar misali yanzu mai yake da suna, za ka ga ƙungiya ce. Ko dai masu yin ta, masu tafiyar da ita suna yi, sun an gina wannan ƙungiya ne saboda a taimaka ma masu kansa. Ko kuma a'a, ba an gina ta ne don an gina ta ne don a taimaka ma masu kansa. Ko dai su wanda suka gina ta suna da kansa ɗin, shine ya zama ya su ya su suka yi ma kansu wannan ƙungiya ɗin.
wani taimako Haka, eh.
Za su iya zuwa kamar gwamnati ko kuma su yi kamar donor agencies, su je su nemi tallafi, sai zama kuɗin da suka samu za su diba su wane ne ba su da ƙarfi a tsakankaninsu, sai su taimaki junansu. Sannan kuma akwai ƙungiyoyin da su waɗanda suka ƙirƙire su, su ba masu kansa ba ne, ba suna da wannan ciwon ba. To amma za su yi amfani da wannan kuɗin da suke neman tallafi sai su taimaki masu kansa. Saboda za ka ga wasu masu kansa, saboda cuta ce wadda take da aibi sosai. Na farko Yauwa, tana da wuyan magani.
Da wuyar magani kuma.
To za ka ga wajen maganinta da kuma kula da ita da sauransu yana ɗaukan lokaci. Sannan kuma yana cin kuɗi da yawa. To dole mutanen da suke da irin waɗannan cututtukan sukan buƙaci tallafi.
Gaskiya ne.
To akwai irin waɗannan ƙungiyoyin. Ko dai suna da ƙungiyoyi ne wanda za a ce kamar masu kamar su anonymous, mafiya za ka ga su masu kansan ne.
taimakon taimakon kai da kai ne haka.
Eh, masu kansan ne, kamar sai a samu kamar mutum 50 ko 100 ko fiye da haka nan. Kama a ƙasa ɗaya ko a wani yanki, sai su yi ƙungiya tasu ta kansu. To duk inda za su je neman taimako, za su nemi taimako a matsayinsu na masu Kansa.
kansa.
So su kuma al'umma da sauran masu hannu da shuni da kamfanoni za su taimaka musu saboda duba da halin da suke ciki. Kuɗin da suka samu sai su yi amfani da su su taimaka ma ƙila wasu sanadiyyar cutan ba za su iya yin aiki ko na gwamnati ko na kamfani ba.
Wanda da za su riƙe su iya riƙe kansu misali.
wanda zai taimaka akalla su iya riƙe kansu, sannan kuma su yi amfani da wannan su taimaka ma kansu magani, ko kuma ma su yi amfani da wannan kuɗin kawai ya zama za su iya taimaka ma junansu ne kawai da magani. Alal misali yanzu za ka ga maganin shi ma yana da ɗan tsada, sannan kuma za a yi ta saye ne.
Haka ne, ba sau ɗaya za a saya ba.
To maimakon a yi ta saye, sai su ce to su abin da za su iya shine duk mai wannan cutar za su ba shi magani kyauta. To irin waɗannan dai ƙungiyoyin sosai ana da su.
Irin taimakon. To misali ta ɓangaren ita Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ƙirƙiri wannan rana ɗin, kamar yadda aka bayyana a shekarun da suka gabata a Switzerland.
Na'am. Na'am.
Babu wani waiwaye da take yi wa wanda suke da irin wannan cuta ɗin haka na taimako ko kuma na zuba magunguna kyauta haka, ganin cewa magunguna suna da tsada?
To mafi yawa Majalisar Ɗinkin Duniya akwai programs ɗin da suke yi, kamar akwai abubuwan da suke yi ma wasu, amma dai ina tunanin cutar kansa ba ta ciki. So akwai abin da suke, to amma kuma su a nasu ɓangaren akwai abin da sukan yi, shine kamar abin da suke ɗauka statistic, kamar ƙididdiga, su ɗauki adadin masu a ƙasashe haka, su ce ƙasa kaza suna da waɗannan cututtukan ko kuma cutar nan tana ƙaruwa da sauransu. Za su kashe kuɗinsu ne su bincike, su ba masana akan ya me yasa wannan cutar take ƙaruwa ko me yasa take yaɗuwa da sauransu. So in suka yi wannan bayanin, bincike da sauransu, to za su tura wannan bincike ko kuma za su wallafa shi.
Bincike ɗin.
Bayan sun wallafa shi, za su ba ita hukumar ƙasa ko ita ƙasa, misali kamar Ministry of Health, kamar hukumar lafiya ta ƙasa. To in suka yi wannan, to ita kuma sai ta yi amfani da wannan, sai ya zama an ƙarfafa su, sun ɗauki matakai Na yin magance wannan matsalolin. Amma kaman ba da magani kyauta ko a ƙasanmu dai a ƙasanmu dai na gaba a ba da gaskiya, amma a wasu ƙasashe ban sani ba.
Ita ma ta cikin cututtukan da ake magani.
Amma dai mafi yawa wannan ba suka cika yin wannan ba a wajen kansa, amma wasu cututtuka suna yin wannan.
Haka ne.
To wannan kenan a ita
To Malam Abdulrashid, muna godiya. Masu kallon mu, kar a manta dai muna tunawa ne da rana abin da ya shafi kansa ta duniya, ma'ana 4 ga watan 2 February kenan na shekarar Bature, wanda aka ware sabida tunawa da ita wannan cuta wacce aka fi sani da kansa ko ciwon sankara ko daji ko kuma dai sunayen da ba mu iya ambata a nan ba wanda mutane suka fi sanin ta da shi.
To masha Allah.
To masu kallon mu, yanzu za mu miƙa tambaya kan abin da ya shafi alamomin ita wannan cuta ɗin. Baya ga mun ji a bayanin ta ita mecece ita, sannan kuma mun ji hanyoyin da ake bi ko kuma hanyoyin da ake kamuwa da ita, tunda ba bi ake ba, kamuwa ake yi da ita. To yanzu za mu ji meye ita wannan alamomin ita wannan cuta ɗin. Malam Abdulrashid, kusan abin da za mu so mu ji daga gare ka kenan.
To masha Allah. To alamomin ita wannan cuta kaman yadda na ce shine tana kama kowane ɓangare na jiki. To a nan
Kuma tana kumbura sassa wannan.
Na'am, inda ta kama, misali ɓangaren gaban da ta kama, mafi yawa tana sa wurin ya girma.
Haka ne.
Idan misali kaman wajen jiki ne, kamar misali ko a ce hannu ko wurin da zai iya girma kamar tsoka ko wani abu. In daga waje ne za ka iya ganin girma. In kuma kamar abin da ya shafi anta ne ko huhu ko hanji, to kila wannan sai an yi bincike na likita ko x-ray ko wani abu nan za a gani. To amma ɗaya daga cikin alamomin ta, misali yanzu in ta kama huhu, so kaga ɗaya daga cikin abin da za a riƙa gani shine kamar tari, tari ko hadda jini ko ramewa ko matsalolin numfashi.
Haka ne, ramewa na jiki kenan.
Yauwa, to kaga misali wannan zai iya ba da cewa ina ta kama, huhu ta kama kenan. Kaga misali kuma in ta kama hanji ko ta kama anta, to kaga kuma alamomin da za ta ba da daban. Alal misali in ta kama anta shine zaka ga kamar misali mutum yana ramewa, saboda ɗaya daga cikin alamomin amfanin ko kuma ayyukan da anta ke yi a jiki shine ta sarrafa abinci. To lokacin da kansa ta kama ta, ya zama su waɗannan shiga cikin jiki, to ba ta iya, ita anta ba ta iya sarrafa wannan abincin.
abincin da ke shiga
To kaga ƙarshe wannan abin zai zama bai da amfani. To sai zama mutum yana cin abinci amma yana ramewa. Ɗaya kenan. Sannan kuma idan muka koma kamar abin da ya shafi su mata, su ne za ka ga kamar in ta kama sankaran bakin mahaifa, shine cervical cancer, za ka ga mace tana samun wahala wajen ɗaukan ciki ko ba ta haihuwa, ko kuma tana ganin haka nan jini yana fito mata wanda ba wani dalili, ko kuma marata yana yawan ciwo ko wani abu makamancin haka nan. In kuma misali a maza ne wanda suke da kamar yake sa musu matsalan fitsari, ko dai wasu su ga yoyon fitsari, suna samun yoyon fitsari, haka nan ya zama fitsari yana fita ba tare da ƙaidi ba, ko kuma kaga ya samu, me yake da suna, ya samu fitsarin ma baya fita, saboda shi prostate ɗin, ban san ya ake ce ma prostate da Hausa ba, wani gland ne wanda yake kusa da Ita mafitsara.
su maza ita mafitsara.
To sai kumbura. To lokacin da ya kumbura sai wuce, sai ya hana
fitsarin fitowa,
hanyar jini, hanyar fitsarin wucewa, wato hanyar ita mafitsarin ya zama fitsarin bai wucewa. Haka nan kuma kamar misali abin da ya shafi kansan jini wanda ake ce ma leukemia, za ka ga shi kuma sai ka ga mutum yana yawan kamuwa da cututtuka, ko kuma ka ga jinin shi yana yawan karewa, ba rashin lafiya ba komai, sai ka ga jinin shi yana ta karewa. Sai a je asibiti a ce ai an kara mai jini sati 2 da wuce, a kara mashi jini kuma a kara zuwa. So saboda jiki yana kallon wannan ƙwayoyin cutar masu kansa ko kuma ƙwayoyin jinin nan masu kansa a matsayin waɗanda ba su dace a cikin jiki ba, sai zama ana lalata su. To sai zama jinin mutum yana saurin karewa.
Haka ne.
So wannan su ne alamomi. Saboda abin da nake so in ƙoƙarin in ce shine ita kansa kamar yadda muka ce tana kama kowane ɓangare na jiki. To alamanta yana takaituwa ne.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Kaman ita kansa ta anta, ta huhu kenan, tana iya shafan zuciya. To amma bata ci, saboda zuciya is a special organ, sannan kuma akwai barrier ɗin ma da yake tsakanin viscera, kamar abin da ake cewa viscera, akwai barrier ko kuma akwai wani ɗan Katanga haka wanda ke tsakanin zuciya da Huhu, wanda kuma shi zuciya kamar a ce special organ ne, kamar gaba ce ta musamman, wanda kuma ba ta cika samun, tana samun kansa amma ba sosai ba.
katanga. huhu. Ba kai tsaye da wuri ba haka.
To saboda haka nan, amma mafi yawa tana ta fi kama kamar irin bangon ƙirji, kamar kirjinmu na nan, kamar wajen kashi yau, haƙarƙari da naman da ke tsakanin haƙarƙari da sauransu.
Haƙarƙari kenan,
Ko kuma ta yi ƙasa, misali ta kama hanji ko tumbi da sauransu, irin waɗannan abubuwa. To wannan shine kansa mai metastasizing.
To misali in ta kama hanji ko tumbi, akwai wasu alamomi da mutum zai je ya san cewa yana da kansar hanji kila?
Yau wato kamar hanji misali, idan misali kamar akwai abin da ake cewa gastric cancer, wanda shi ma wani ana yawan samun shi. Kamar misali mutane masu cin yaji wani lokaci suna samun gastric cancer, ko kuma masu yawan cin tsami, ko kuma mutanen da suke cin abubuwa kala-kala, misali wasu abubuwan da ba ko masu shaye-shaye kamar masu shan giya, to suna samun gastric cancer sosai. To Yawa, eh, ko kuma suna cin shi wani abu fiye da kima.
Ma'ana dai abin da bai kamata a ci ba kila.
To wani wanda zai iya samun illa jiki.
Kamar dai yaji da kace nan.
Yawa, eh. To saboda haka nan waɗannan abubuwan suna da, in ta samu misali zaka ga cikin ya zama kamar mai ulcer. Wani lokaci sai ka ga mutum yana aman jini.
Ikon Allah.
To kaga wannan alama ce, saboda ita kansan zaka ga lokacin da cells yake girma ɗin nan, za su koma sabbin cells ne. To lokacin da suka koma sabbin cells za su samu blood supply, wato su samu jini ya zo musu. To wurin kuma sai ya zama kamar wani sabon, me yake da suna, sabon rauni, kamar ɗan rauni haka. To abu kaɗan zai iya fama shi, musamman a cikin jiki kenan, ba a wajen jiki ba.
Sai ta Haka ne. To wannan ya zama kansa kenan haka.
A nan wajen jiki, kamar misali abin da ya shafi nama da sauransu, zaka ga fata ta rufe, ko kuma in kashi ne zaka ga abin da ke kan kashi didi ya rufe.
Nama ya rufe shi.
Amma kamar cikin jiki da sauransu, to zaka ga nan da nan mutane suna samu wannan. Ko kuma kamar abin da ake ce ma colorectal cancer din can, shine wajejen dubura, wajen abin nan, zaka ga mutum yana kashin jini.
Ikon Allah.
Saboda akwai wani abu guda da ya kamata masu sauraron mu su fahimta shine, nan muna batun alamomin kansa. Ana samun wasu cututtuka wanda suke da irin waɗannan alamomin, wanda kuma ba lallai kansa ba ne. Alal misali, inda na ce mai ulcer zai iya yin aman jini idan ulcer ta ci jikin shi sosai.
Nan kaga ba kansa ba ce.
To kaga ba da kaga aman jini ba sai ka ruɗe ka ce kana da kansa ba.
Kansa. Haka ne.
To kaga haka nan shi ma mai mai bayan gida ɗinnan da za a ga ko jini, akwai yiwuwar kila infection ne ko wasu ƙwayoyin cuta ne suka shiga ciki ko wani abu.
Bayan gida na jini.
To ita kansa akwai abin da ya kamata shine sai an yi diagnosing, wato an je wajen likita an tabbatar da cewa ita wannan kansa din kansa ce ta hanyoyin da ake gane kansa. Saboda haka nan tana da alamomi da yawa. Haka nan misali mutum yana tari.
Amma dai Tumbi shi wannan ba zai nuna cewa kansa ba ce.
Tumbi kamar ya?
Tunda ka ce ita kansa tana mai da wani ɓangare zama ya yi girma.
Mutum mai jiki haka? Eh, mafi yawa.
To tunda tana kama tumbi, kila aka ga tumbi ya yi girma ko cikinsa ya girma haka, ba za a ce kansa.
A'a, ba shi bane ba. A'a, ba shi bane ba. Ba shi bane.
To kwantar da hankali na ne.
Eh, ba shi bane, ka kwantar da hankali ka To, insha Allah.
To za mu je hutu mu dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, za mu je hutu insha Allah, muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fata ana jin daɗin wannan shiri haka kuma ana ƙaruwa.